Alright, so barka da wannan lokaci. Wannan bidiyo ne wanda zai koya maka hanyoyin da ya kamata a ce ka bi domin yin WhatsApp class. Wannan WhatsApp class ne wanda a wannan shekaran ban taɓa yin WhatsApp class ɗin da ya yi kyau ba, sannan kuma ya yi converting sosai da sosai more than yanda nake tunani gabaki ɗaya. Haka zalika hakan yasa nake so na nuna ma hanyoyin da na bi domin da na yi wannan WhatsApp class ɗin har na samu irin kuɗin da na samu a ciki. Na san da cewa zuwa yanzu ka san da cewa in kana so ka saida abinka ta WhatsApp group, kana buƙatan ka je ka buɗe WhatsApp group ɗinka, sannan ka yi positioning nashi, ka gyara komai, ka yi adding participant. Bayan ka yi adding participant, kana buƙatar ya zamanto cewa ka yi welcoming nasu. Okay? So gashi bayan ni kamar yadda nake ni ina ba su link ne suna joining. Gashi nan bayan na yi adding nasu, gashi nan kamar yadda kowa yake ji.
Assalamu alaikum.
Gashi kana ji.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kowa da kowa fatan alkhairi, ina mutanen mu ko kuma sababbin ɗaliban mu maraba da zuwa wannan aji namu na Hausa Online Income, inda muke nuna muku hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi akalla 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Sannan kuma insha Allah wannan aji ba za a lokaci ba ne kafin a yi sa, za mu yi shi ne da misalin ƙarfe 8:30, wato bayan
So gaba ɗaya wannan abin kana buƙatar ya zamanto cewa ka yi welcoming nasu, za a aji ƙarfe kaza a lokaci kaza a guri kaza. Sannan kuma wannan abin da na yi shine na yi lead referral, okay? Na ce musu su ƙara turawa ‘yan uwansu da abokanansu domin su ma su samu su joining wannan ajin, so da shiga wannan ajin kyauta ne, kun gani? Sannan ina ce musu duk wanda ke son samun wannan kyautar nawa ya danna wannan reaction ɗin, kun gani? Kun gani da ake samun reaction? Kun gani? So wannan alama ce ta very seriousness na class ɗinka. Kun gani bayan na tura musu. So kun ga wa'innan su ne wanda na je na nemo. Sannan su kuma wa'innan sun je sun nemo min wa'innan. Sorry, za ku ga wani saving, haka nake saving number ne. Ba na sa sunan mutum. Watan da na yi wannan. Sannan da na je na fara menene, ƙarfe 8 tara saura minti 2 na je na yi wannan menene na yi ranar da zamu yi class kenan, na je na yi wannan jawabin bayan sun yi joining. So kada ya zamanto cewa ka je ka sa mutane sun yi joining group ɗinka kuma baka musu jawabi ba, ka musu jawabi ranar da za a yi class ɗin, ko ma ana gobe za ka yi class ɗin ka musu jawabi. Ok, da na musu wannan ban ƙara cewa komai ba sai ƙarfe nawa? Sai guraren ƙarfe 1 da kwata sai na ƙara tura musu wannan still jawabin.
Za mu yi shi ne nan a cikin wannan
Ka gani, kun gani an samu 28 reaction. Ban ƙara cewa komai ba sai da yamma na ƙara tura follow up. Na turo hoto na ce menene, barka da wannan lokaci, sunana Ibrahim Suleiman, kaza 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 kaza, ni zan koya muku kaza kaza kaza. Kun ga reaction 27. Aka tafi aka tafi, ban ƙara cewa komai ba sai bayan magariba. Shin me na ce bayan magariba? Bara ku ji.
Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, ina kowa da kowa fatan alkhairi, kuma maraba da zuwa wannan aji namu na Hausa Online Income, inda zamu nuna muku hanyoyin da za ku dinga bi kuna samun kuɗi akalla 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Dan haka idan ka san ko kin san baka save number ina ba, gwara ka samu kai, domin nan da mintuna kaɗan zai zama cewa only wanda suka save number ina da suka ganin sako na kai tsaye a cikin wannan WhatsApp group din baki ɗaya. Kuma wannan ajin namu zamu fara shi ne nan da awa ɗaya, wato ƙarfe 8:30 bayan sallar isha'i. Sannan kuma in ka duba kuka duba za ku cewa akwai mutane sama da 600 a cikin wannan group din. Yes, ka duba ka gani, mutane 600 kuma daga jihohi da gurare daban-daban na arewacin Najeriya, kuma sun zo ne domin su koyi wannan kasuwanci na samun kuɗi akalla 50,000 zuwa 100,000 duk sati. Sannan a cikin wa'annan mutane 600, mutane 10 kaɗai zan ba wa dama, zan ba mu kyauta mai muhimmanci. Dan haka idan ka san ko kin san kana so ka zama ɗaya daga cikin wa'annan mutane 10, sai zama cewa kana liking duk saƙon da dinga ajiyewa a cikin wannan WhatsApp group din baki Kada ka manta, nan da mintuna kaɗan wanda ya save number ina ne kaɗai zai dinga ganin saƙon a cikin wannan group.
To ta ba mutane 10 amma sama da mutane 24
So da Allah kada kai blame ina idan ka tashi ka cewa an yi message, an yi class, an gama komai da komai, baka ga sako kuɗi ba ko baka ga sako kuɗi ba, saboda baka save number ina ba ne. Kuma ni duk wanda ke cikin class nan na riga na save number sa automatically. So wannan shine saƙon da na faɗa. Sannan kuma da ƙarshe ka tabbatar da cewa ka shirya a lokacin da za mu fara ajin nan, domin za mu buɗe group na lokacin da za mu fara, domin kowanne mutum ya gabatar da kansa, daga ina yake, me sunansa, daga wace jiha yake. Wannan shi
Kun ji abin da na faɗa, zan buɗe group, zan ba da kyauta zuwa ga mutane 10. So saura minti 30 ne a tun ko awa ɗaya a fara ajin. Da lokaci yayi bana kada kai wasa da lokaci a WhatsApp group class, domin baka san mutane abubuwan da suka ajiye suka da za su yi attending ajin ka ba. Da na zo na ce lokaci yayi, idan kana online ka rubuta cikakken sunanka da sunan jihanka yanzu, sai na rubuta nawa. Okay sir, gashi nan. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani. Su kuga mutane da dama da ya aware. Ka gani, kun gani, kun gani, kun gani. A cikin minti 2 mutane nawa suka rubuta, kuna gani? So, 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 so. Kun gani, kun gani, this is. Sai na ƙara cewa barka da zuwa wannan ajin na Hausa Online Business. Sunana Ibrahim Suleiman. Kamar yadda kuka sani, ni ne zan ko ɗauke ku a wannan ajin. Sai aka ce za a fara.
Wato assalamu alaikum. To alhamdulillah, alhamdulillah, za mu fara ajin namu yanzu, wanda kuma duk wanda ke cikin wannan group zuwa yanzu zai gani cewa mutane da suka zo wannan group daga dama daga jihohi daban-daban, domin zama cewa sun zo sun amfana, kuma sun zo sun koyi hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi akalla 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunsu baki ɗaya. Kuma an Allah ya za mu fara ajin mu yanzu nan ba da wani abu ba.
So wannan su ne abubuwan da nake amfani da su daga alkawari na sai wannan. Kuma duk wanda ke so, ina so kowa ya fahimta ba, ni ina promoting MAP ne, okay, ta WhatsApp group. So za a yi wani sabon bidiyon da zai nuna ma yadda za ka yi promoting other kayayyaki su ma ta group. Amma duka dai irin wannan format ɗin ake bi komai da komai, sai dai kawai a ce bambancin wa'innan content ɗin, okay? Na farko ni zan yi class ina yin alkawari.
Kuma zan gaya muku alƙawarin da zan yi, sannan ina ɗaukan alƙawarin da na san cewa zan iya cikawa. Okay?
To, a alƙawari na a cikin wannan ajin, alƙawari na shine zai zama cewa a cikin mutane 600 wanda suke cikin wannan ajin da kuma a cikin wanda suka halatta gabaki da kowa da kowa, zan taimaki mutane 10 ne kacal domin ba su da masu fara wannan kasuwancin, wanda zan taimake su ne a yau ɗin nan insha Allah. Sannan wa'annan mutane 10, idan ka san ko kin san kina son zama ɗaya daga cikin wa'annan mutane 10, lalle lalle ya kamata a ce duk saƙon da dinga ajiye a cikin wannan group din, ka dinga liking kamar yadda kowa kake gani ake liking da wani emoji haka, kai liking duk wani emoji naka da kake so kai amfani da shi, domin wa'annan mutane 10 su ne kacal wanda zan tabbatar da cewa ya sun yi.
Kun gani? Za a ba wa mutane 10, amma mutane 29 ne suka yi liking. To show you that idan aka zo aka ba da offer, mutane they will be rushing to get this offer. Sai na zo na ce a wannan ajin namu za mu yi bayani akan shin menene kasuwancin online? Shin wannan business ɗin halal ne ma ko haram ne? Shin kasuwancin online kala nawa ne? Sannan na zo na fara menene affiliate marketing, ya ake yi, ya kaza, ya kaza, ya kaza, duka zan tura muku na template ɗin. Amma ina so kowa ya gani. Wannan wani cikakken bayani da nake yi a kaina domin kowa da kowa ya san ni ya gamsu. Kai kana da zaka iya yin bayani akan ka, zaka iya sa hotonka, kai waye, me kaza, ina kai karatu da sauransu baki ɗaya. Sai na zo na fara menene wannan kasuwancin online ɗin.
To, anan zamu fara bayani da shin menene kasuwancin online? Shin kasuwancin online halal ne ko haram ne? Domin duk wanda ke cikin wannan ajin na tabbata musulmi ne.
Ku kalla fa, ku kalla fa, mutane 31 suna da
Ko ba haka ba? Kuma mu duk yanda muke son kuɗi, dole ya zama cewa akwai abin da addinin mu ya yarda mu yi, akwai kuma abin da addinin mu ya yarda kan mu yi akan kasuwanci baki ɗaya. Sannan kuma shin kasuwancin online kala nawa ne baki ɗaya? To dai shi
So maganar gaskiya, idan kana so kai class a WhatsApp group, ya kamata ka buɗe baki, ka cire kunya, sannan kuma za ka samu kuɗi sosai a cikin sa wallahi. Wannan shine. Abu na gaba shine aka ce shin menene affiliate marketing?
Mai kaya ko mai shago sai ya ce wani wani. To, kasuwancin da muke yi ta hanyar amfani da wayar hannunmu shine kasuwanci na affiliate marketing. Na san da cewa ka taba ji ko kin taba ji ko na taba jin wani magana akan wannan kasuwanci namu na
Kun gani, sannan na ƙara cewa wannan saƙon na da mahimmanci, ka tabbatar da cewa ko kowa ya tabbatar da cewa ya saurare shi har ƙarshe, domin shine komai da komai. Ta yaya zan fara samun kuɗi kaza kaza kaza?
Ta yaya zaka fara samun kuɗi ta online? Zaka fara samun kuɗi ta online idan ka fara kasuwancin namu na affiliate marketing, wanda idan ka sayar da kayayyaki zaka ka samu kuɗi sosai da sosai. Kamar yanzu idan ka sayar da kayan 30,000 a sati irin su uku nan ta online, okay?
So duka abubuwan da nake faɗa, they are reality. Yes, they are reality. Abubuwa ne wanda ya zamanto cewa su ne muke, su ne haka ake samun kuɗi. Sannan wannan kuɗin na yi making na, sai na ce kafin mu yi nisa a ajinmu a wannan shekarar kawai daga January zuwa April, yes, na yi making 1.8 million naira a cikin wannan kasuwancin da nake so na koya muku. Shin idan ka samu ₦500,000 yanzu, me za ka yi da shi? So da ni ajina is very, ko wanda yake bi na a YouTube zai ga cewa ina yin YouTube, ina ba da dama mutane su tambaya, su comment, sannan a ci gaba. Okay? Sannan na faɗa ni zan taimaka wa iyayena, na buɗe group ɗin, kalla wasu suka fara magana zai biya kuɗin makaranta, a wannan kaza, ci gaba da karatu na zan yi wannan, zan ba wa mahaifiyata jari, zan taimaka wa iyayena, zan yi mene, zan taimaka wa iyayena, zan taimaka ma addinina da ƴan uwana, sunana kaza kaza kaza. Wasu ma su dinga amfani da wannan dama suna ƙara faɗan sunansu. Ina son abinci da iyalina na iyayena, zan ƙara jarin kasuwanci na. Kun gani? Sai na ce menene?
To, alhamdulillah, kamar yadda muka gani cewa kowa yana da irin bukatunsa da kuɗi da yake nema domin ya samu kuɗi domin ya biya kansa bukatu. Amma wayannan bukatun ba su taɓa yiwuwa ba, dole sai an samu wannan kuɗin domin a
Yes, dole wannan bukatun ba za su biyu ba, dole sai da kuɗi. Sai na ce gashi, sai na fara nuna musu testimonial cewa ga irin kuɗin da aka biya ni. Yes, an biya ni. Kuma na sai da kayayyaki ne aka biya ni. Nan gashi gashi duka gashi an biya ni, an biya ni, an biya ni, an biya ni, an biya ni. Sai na zo na ce nan.
To, idan kuka duba wannan saƙon nawa, za ku ga cewa gashi nan an biya ni. Sannan ku duba da ku gani, wasu an biya ni tun 2023, wasu tun yaushe ne, wasu tun 2022 baki ɗaya, wasu an biya ni 100,000, wani 50,000, wani 60,000, wani 80,000, sannan kala har 6,000 an biya ni. So wannan kasuwanci wanda yake nuna cewa iya mai da hankalinka a cikin wannan kasuwanci, iya irin alkhairan da zaka samu, domin idan ka tsaya ka sai da kayayyaki shine zaka samu kuɗi sosai da sosai. Shin wai to ni kaɗai da nake samun kuɗi a cikin wannan kasuwanci na online? Ba ni kaɗai bane. Bari a nuna muku da sauran abokan mu 'yan arewa su ma suke samun kuɗi.
So kun gani, gashi yadda sauran mutane suke samun kuɗi, gashi ga Rahma, ga Maju, ga Faisal, ga Mu'azu, ga menene, ga Kundi. So idan kai baka taɓa making sales ba, za ka tambaye mu testimonial, za mu baku. Ok, ba wai dole sai ka fara samun kuɗi za ka iya yin wannan class ɗin ba. A'a, za ka fara yi a haka, ka nuna musu yadda sauran mutane suke making sales su ma gabaki ɗaya. Ok? Sai aka tafi na gaba, shin wai to me muke saida? Dole kowa ya san kasuwanci ne. To me muke saida? Ne bayani akan abin da muke saida. Kaza kaza kaza. Me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin? A ce a sati guda kasuwa bata yi kyau ba, kaza kaza kaza. Gashi duka irin wannan, duka wannan template ɗin duk suna nan, duk za a baka, za a koya ma. So wannan shine irin abubuwan da muke, okay? Me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin?
Okay, shin me kake buƙata domin fara wannan kasuwancin?
Kaza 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 kaza.
Wannan ajin sosai da sosai. Okay, su ne kaɗai.
Shin MEP kyauta ne? Kana buƙatar wayar hannu da MA da datan ka da MEP. MEP ba kyauta ba ne, naira kaza, gashi gashi gashi, domin shiga ka je ka shiga kai rijista da kanka, ka je kaza kaza kaza. So akwai wayanda kasancewa ba su iya online payment ba. Okay, so akwai wanda ba su iya online payment, so sai ka karɓa kuɗin su da email address ɗinsu sai ka yi musu.
Okay, sannan baka zuwa ka fara bada kyautanka kafin ka gama aji, sai ka gama aji, ka ba da link da komai da komai, mutum ya je ya shiga ya rijista da kanshi, sai ka zo ka bada kyauta. Kyautan ka sai zamanto cewa ka yi creating offer. Idan ka san da cewa in ka sai da abun dubu, let's say ka sai da abun 20,000, za a baka 10,000, sai ka mai da farashin ya koma kamar 17,000, irin ka ce mutane 10 nan za su biya 17,000 ko 18 a maimakon 20,000. Za ga wasu sun bibiya nan take. Sai ga cewa maimakon a ce ka samu mutum biyu ko mutum uku sun siya, ka ci ribar 20,000 ko 30, sai ga cewa ka samu mutum 10. So mutum 10, 8,000 takwas so 10 nawa kenan? Kuɗin ya fi 30,000. Wannan shine amfanin wannan kyautar da ake bayarwa. Okay, gashi.
Kyauta na zuwa ga mutane 10. Duk wanda ya samu kanshi a cikin mutane 10 nan zai samu kyaututtuka kamar haka. Kyautar farko, zan baka template wanda ya sa ne making 1.8 million a cikin wata 4 na wannan kasuwancin. Wato wata hanya ce wacce in ka bi ta zaka samu, zaka making 1.8 million naira a cikin wannan kasuwancin namu a cikin wata 4. Kyauta na biyu, zan nuna ma hanyar da zaka dinga samun kuɗi a wata akalla 300,000 ko 200,000 ta hanyar amfani da wayar hannunka a cikin wannan kasuwancin namu da nake muku magana na MEP. Sannan idan na koya ma wannan abin baka making akalla 200,000 ko 300,000 a cikin watan farko ba, ni Ibrahim Suleiman Bikal zan ma refunding 12,000 ka da cewa na wani ga kuɗinka na ma fatan alkhairi, ba za ka iya wannan kasuwancin ba. Okay, kyauta na uku, duk wanda ya fara wannan kasuwancin a wannan lokacin zan sa shi a cikin Arewa Digital Market Platform. Wato wani platform ne da zama cewa mutane ne daban wanda kasuwanci kawai suke yi na online, na affiliate marketing. Okay, inda suke samun manya ne wanda suke samun 500,000, 300,000 a duk sati, miliyan 1 duk sati, sama da haka a cikin wannan kasuwancin namu sosai da sosai. Kyauta na gaba, okay, duk wanda ya fara wannan kasuwancin a wannan lokacin, duk wanda ya fara wannan kasuwancin a wannan lokacin, zan ba shi kyauta na menene? Na 5, domin ya zama cewa ya je ya kalla duk abin da yake so ya kalla a cikin wannan kasuwancin, domin ya zama cewa ya fahimci komai da komai. Zuwa gobe ko jibi sai shi ma ya fara aiki a cikin wannan kasuwancin, ya fara making kuɗi kafin sati ya kare ko kafin sati ya zagayo, shi ma kuɗin sa haɗu a tura mai kuɗin sa. So wannan su ne kyautuka na zuwa ga mutane 10. Idan ka san ko kin san kina son zama ɗaya daga cikin mutane 10 nan, sai ka reply wannan saƙon, sai in duba gani shin kana ɗaya daga cikin su. In kana ɗaya daga cikin su, sai na baka, amma kana ɗaya daga cikin su, sai in ce ma sorry, ka je ka register. So wannan shine.
So kun ji, idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke wannan liking ɗin, shine zaka biya wannan kuɗin. Sannan kuma menene? Zaka samu kyautuka kamar yadda na faɗa, kuma duk ina cikawa. So idan kana so kai creating offer, zaka iya consulting ɗinmu ko a support group namu ko wani abu, a taimaka ma, a baka shawara za ka yi creating offer. Za ga cewa mutane shaf shaf, za ga mutane 10 faka faka sun zo sun yi obtaining wannan offer ɗin. Sai lokacin tambaya da amsa. Idan ka san cewa kai amateur ne, baka iya buɗe baki ba, kai da kai wannan number 6 ɗin. Idan ka zo ka gama wannan kyautar kawai, sai ka ce thank you, ka kulle kaza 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 kaza, wanda ya shirya ma magana, wanda bai iya ba, mai tambaya da sauran su ya ma magana. So da tambaya da amsan nan akwai wanda idan baka iya handling mutane, that's objection, gaskiya you will get it wrong. So ni ma ba wai daga farawa na fara yin wannan ba, bai na dan zama expert na fara yin wannan. So amma dai zaka iya try luck ɗinka as long as you know you can defend what everything you are saying. Okay, so kun gani, eh, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani. Okay, kun gani, kun gani, kun gani, an gama aji, an gama aji. Kun gani? Sannan na zo na ƙara cewa duk mai neman ƙarin bayani ya mun magana yanzu. Alhamdulillah, mun kammala ajinmu, kuma kyauta zuwa ga mutane 10 ta fara yanzu. Da so wannan shine. So ragowar duk abin da ya rage shine follow up. Duk wanda ya zo bibiye wannan ajin ya gani, ya san da cewa an yi abin kirki. Domin an yi bayani, an nuna komai a zahirin gaskiya, gashi nan kowa. So shi WhatsApp group ana buƙatar ya zamanto cewa amfaninsa shine zamanto cewa mutane nawa ne na koya musu? Mutane sama da ɗaruruwa a lokaci ɗaya. So ban da capacity da zan dinga wa mutane individually bayani one by one, ba zan iya ba. So amfanin WhatsApp group class kenan. This is my best WhatsApp group class so far of the year. Wannan shine. Kuma na tabbata duk wanda zai yi WhatsApp group irin wannan, ba yanda za ka kana samun wannan reaction ɗin sannan baka samu sales ba. Ko yaya ne, ko ba yawa, sai ka samu sales. So kowa ya ƙoƙari ya implementing nashi domin ya zamanto cewa shi ma ya samu sales da sauransu baki ɗaya. Let me copy this, kaman ya min nisa ma yanzu. Okay, to wannan shine abin da zan faɗa muku. Kowa ya dage.